Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da kiraye-kirayen da muke yi ga mahukunta, muna ƙara kira musamman akan wannan ƙadiyya, wannan lamari ta wannan budurwa da wannan matashi. Muna ƙara fahimtar cewa magana ta gaskiya shine a haɗa su aure. Aure ya kamata a haɗa su dolen dole, tilas, tunda akwai ƙauna, akwai so a tsakaninsu. Yanzu misali zan mana, idan ba shi ɗin ya aure ta ba, duk wanda zai aure ta a nan gaba da tsawon shekaru, akwai gori da zai iya biyo baya. Ke da ma na aure ki ba mutumiyar kirki ba, duk duniya waye bai san ke ba mutumiyar kirki ba ne? To gori zai biyo baya. Amma don magance wannan matsalar da kuma irin ire-iren wannan matsaloli idan sun fito, shine wanda ya fitar da wannan bidiyon, namijin ko mace, to wajibi ne a haɗa su aure nan take, ba wani dogon bayani. Ko da zai kafa hujjan cewa ai halinta ne misali, ba da shi kaɗai take yi ba, ba za a dogara da wannan hujjar tashi ba, sakamakon bidiyon shi a gurinsa aka gani, zahiri ake amfani da shi ba baɗini ba. A gaggauta haɗa su aure, ba wata magana, saboda wannan jagwalgwalen da yi wa zai zo ya ɗauka? Ai tun da ya fara shi ya kamata ya ƙarisa. Wannan shine adalci. Abin da yake cutar da mu a ƙasar nan rashin hukunci. Mutum ya yi abu kawai a je a yi ta rubutu banza da wofi, a sha shayi kawai a watse, a rasa inda case ya nufa. Saboda yanzu haka wannan abu da ya faru sun cutar da mutane da yawa. Yanzu mai 'ya ya fara yana zargin 'yarsa, mai budurwa wanda yake so ya aura yana ya shakku ya shiga zukata, matan ma shakku ya shiga zukata kan maza. Gabaki ɗaya fitowar wannan al'amarin, Allah kaɗai ya san aure da zargi da soyayyar da za ta ɓata. Yanzu zargi ya shiga zukatan mutane da yawa, kowa na zargin kowa. Bai kamata a bar wannan abu ya wuce a haka ba, shine gaskiyar magana. Wajibi ne a gaggauta haɗa su aure, ba duka ba zagi, tunda ba a shari'ar Musulunci a ƙasar, bare a musu bulala, azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Tunda ba a wannan, a haɗa su aure, a tabbatar mishi wannan jagwalgwale da ya yi, babu wanda zai zo ya ci sauran ya yi amfani da wannan sauran jagwalgwalen da ya yi, shi zai zo ya ƙarisa. Hukuma ta haɗa su aure nan take, ba wani je ka ka dawo. Allah ya ba su zaman lafiya. Wannan shine adalci, wannan shi zai rage faruwan wannan abin gaba, don gabaki ɗaya al'umma sun fusata kuma shakku ya shiga. Yanzu iyaye na zargin 'ya'yansu, shakku ya shiga, mazan aure na zargi, matan aure na zargi, 'yan mata na zargin samarinsu, samari na zargin 'yan matansu. Wannan abu ba ƙaramin abu bane. Muna kira a gaggauta ɗaura musu aure kuma a nuna wa duniya, don wannan ya zama izina ga 'yan baya. Ko da yaddansu ko ba yaddansu, aure kan dole ne a ɗaura shi, saboda hakan zai taƙaitu ga faruwa. Amma yau ka lalata wannan yarinyan, gobe waccan yarinyan ta lalata wannan, abin ya wuce a haka, ɓarnar ba za ta tsaya a iya nan ba. Duk wanda suka yi lalata ko aka kama su suna aikata ba daidai ba, aure ya kamata a haɗa su kuma a ja musu kunne, ba rabuwa har abada, har abada ba rabuwa, ko me za a yi. Mai magana Usman Jabbari, wassalamu alaikum.